Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Bayan haka yan uwa, mun dawo daga hutunmu na rabin lokaci don mu ɗora daga gabar da muka tsaya gabanin mu tafi hutu ɗin. Lallai muna raddi ne wa 'yan shi'a kan riwayoyi da maganganu da suka yi ta faɗa da suke tuhumtar Abubakar cikin imaninsa, suke suka imaninsa, suke ce yana sujjada wa gunki, suka ce mafi yawan rayuwarsa duk ya karar da shi ne ga bautan gumaka. Wasu suka ce suna shakka kan shiryarsa ko shakka kan imaninsa, wasu kuma suka ba da magana yanke wadda babu shakka cikinta, suka ce Abubakar kan kafiri ne, Abubakar bai taɓa zama mumini ba. To malam yana musu raddi ne akan waɗannan, shine ya ce wa amma iddi'a'u shi'ati anna Ababakrin radiyallahu anhu lam yakun mu'minan haqiqatan, ba mumini ba ne na haqiqa, wa annahu asha mashkukan fi hidayatihi, ya rayu ana shakka cikin shin shiryayye ne shi ko batacce ne shi. Malam ya ce fa kadhibun bi ijma'il muslimin, dukkan musulmai sun ƙaryata wannan, sun yi ijma'i akan Abubakar mai imani ne, imani na haƙiƙa, kuma ya yi rayuwarsa rayuwa cikin shiriya, ba wadda ke shakka a cikin haka sai irin waɗannan mutanen. Fa kadhibun bi ijma'il muslimi wala yujadu dalilun wahidun fi ayi kitabin min kutubihim yu'ayyidu hadhihi al-maza'im al-batila. Kuma a cikin littattafan musulmai gaba ɗaya ba za ka samu wani dalili da zai ƙarfafa maka irin wannan tuhumce-tuhumce da riyawa na ƙarerayi da aka yi aka laƙabawa Abubakar As-Siddiq radiyallahu anhu ba. Duk littattafan musulmai ba ka samu wannan ba, sai dai yan shi'a su za ka samu irin wannan a littattafan su kamar yadda muka gabatar a baya. Malam ya ce walau kanat tuhamu, da kuma tuhuma, kawai in tuhume ka da abu kaza in ce kai ba mumini ba ne a haƙiƙani, kai ana shakka cikin imaninka, kai kaza, da irin wannan tuhuman tulqa jizafan ko juzafan duna rawiyatin wala tabassur. Tulqa jizafan, ma'ana jizafan ko juzafan, asali al-juzafu, al-juzaf shine ash-shay'u la yu'rafu kailuhu wala wazanuhu, duk abin da baka san ya in an auna shi mudu nawa ne ko kuma nauyinsa kilo nawa ne ba, baka san haka ba, sai a ce abu ne juzaf. Kamar ka zo ka sayi juga, irin an gama girbe abu an haɗa masara abu guda, baka san wato kilo nawa ne ba. In kuma abu ne da ake aunawa a ga nauyinsa, baka san mizani ma'auninsa nawa ne ba, to a wannan ana kiransa juzaf. To amma in an ce kharaja kalamuhu jizafan ko juzafan, ana nufin babu rawiya, babu tabassur, haka kawai ya sake magana, babu taka tsantsan, babu. To inda tuhuma haka wa mutane kawai a ce ina tuhuman Abubakar, ina tuhuman Umar, ina tuhuman Usman, inda haka ake yi ba tare da an tsaya an nemi hujjojinka an ga dalilanka ba. Mun ce in ka duba littattafan musulmai ba ka taɓa samun dalili ɗaya da yake tabbatar da cewa Abubakar ba muminin kirki ba ne ko kuma ya rayu ana shakka kan shiryarsa, babu dalili guda ɗaya. To inda tuhumce tuhumce kawai ana jefa su ne a sake su haka kawai ba tare da an kawo hujja ba, la'amkana li mubghidi amiril mu'minin Ali bin Abi Talib. Akwai khawarijawa da suka yi kiyayya da Ali bin Abi Talib wanda ba su kyauta ba, ba su yi daidai ba, sun yi kuskure. To da su ma za su iya cewa an yad'u fihi madda ashi'atu fi Siddiq radiyallahu an, irin abin da muka karanta ne cewa yan shi'a suna ga Abubakar ba musulmi ba ne, su ma khawarijawa za su iya cewa Ali bin Abi Talib ba musulmi ba ne, shikenan kuma sai a gaskata su. Inda haka kawai in kai tuhuma sai a karɓi abin naka ba tare da an nemi ka kawo dalili a duba dalilin ya inganta ko bai inganta ba. Da Abubakar da Ali bin Abi Talib mutanen kirki ne, la kamar yadda 'yan shi'a suke faɗa, la kuma kamar yadda khawarijawa da sauran makiya Ali bin Abi Talib suke faɗa akan Ali ɗin. Dukkan su mutanen kirki ne. Shine malam yake ce walakin hashahu radiyallahu an, Abubakar kan ba haka yake ba, Ali ba haka yake ba. Wa hasha Siddiq radiyallahu anhu, haka shi ma Abubakar as-Siddiq ba haka yake ba. Ya barranta min an yunsaba ilaihi ma zalik, a ce ai su ɗin nan ba muminai ba ne a haƙiƙanin lamari, ko kuma ana shakka kan shiryar su, su batattu ne. Bal huma was sahabatul kiram, Abubakar da Ali da sauran sahabbai masu karamci radiyallahu anhum, min sadati awliya illa, suna cikin manya-manya daga cikin waliyan Allah, manya-manyan jagorori daga cikin waliyan Allah. Domin in za ka yi maganar waliyan Allah, aji na farko su ne annabawan Allah. Saboda Allah ya ce waliyansa ɗin nan, ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa lahum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun. Don haka kullu mu'minin taqiyyin fa huwa lillahi wali.
Kullu mu'minin taqi fa huwa lillahi wali. Duk wani mumini mai takawa to wali ne na Allah. In awliya'uhu illa almuttaquna walakinna aktharahum la ya'lamun. Bayan ka fitar da ajin annabawa da manzanni, to sai kuma sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, su ne jagororin waliyan Allah masu takawa. Don haka da Aliyu da Abubakar da sauran sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam min sadati awliya illah wa afdalun nasi ba'da anbiya illahi wa rusuli. Kuma waɗannan sahabban su ne mafifita, masu daraja, masu matsayi, suka fi dukkan mutane matsayi in ka cire annabawan Allah da manzannin Allah. Dukkan al'ummai da aka yi na sauran annabawan, sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam suna gaba da su. Wa mimma yashhadu, yana daga cikin dalilai li kadhibi da'wa shi'a adama sidqi imani Siddiq radiyallahu an. Cikin dalilai da za mu kafa hujja da su dan su ƙaryata da'awar 'yan shi'a da suke cewa imanin Abubakar ba na gaskiya ba ne, ma tawatar an ikhtisas Siddiq bin Nabi sallallahu alaihi wasallam, irin abin da kowa ya sani na cewa Abubakar ya fi kowa zama ya keɓanta da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato yana da khususiyya da shi, ya keɓanta da wani abu, ababe da yawa dangane da Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda waninsa bai samu irinsu ba. Yana da mazaya, abubuwan da ya yi fice da su, abubuwan da ya fice ya keɓantu da su, sauran sahabban ba su samu haka ɗin ba. To kuma sai Allah ya ɗauko wani ƙaton kafiri sai ya sa ya zama ya keɓanci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya san duka abin ɗinsa wanda ba wani wadda ya san su ko yake tare da su. Abin da ya zama mutawatir na shiddat ikhtisas Siddiq bin Nabi sallallahu alaihi wasallam wa shiddati lusuqihi bihi, yadda ya zama lasiq, ya mannu da shi, yana haɗe da shi, wa ma ruwiya fi shiddati hubbi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam lahu, da kuma irin hadisan da aka ruwaito wadda suke nuna tsananin son da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake masa, kamar hadisin da ke nuna cewa inda zai riki mutum a matsayin badaɗi to da ya riƙe Abubakar a matsayin khalil ɗinsa, sai dai shi khalil ɗin Allah ne. To kaga wannan yana nuna son da yake masa ya kai makura. Sa'an nan kuma wa kafi so a cikin mutane? Ya ce Aisha. Aka ce daga cikin maza? Ya ce babanta. Da kuma irin waɗannan hadisai wadda suke nuna matsanancin son da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam yake wa Abubakar radiyallahu anhu wa arda. Shin Annabi sallallahu alaihi wasallam zai so kafiri ya masa irin wannan so? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya so kafiri makiyin Allah mai yin sujjada wa gumaka, ya rataya gunkinsa a wuya ya masa sujjada, Annabi sallallahu alaihi wasallam zai so shi? Ko kuma tuhumar ga annabin ne sallallahu alaihi wasallam? Walam yakun alaihi salatu wassalamu yuhibbu illa tayyiba. Duk wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake son su to zaka samu tayyib ne, managarci ne. Faqad akhraj al-imam al-Bukhari wa ghayruhu min hadisi Amr ibn al-As. Imam al-Bukhari ya rawaito daga hadisin Amr ibn al-As. Amr ne ibn al-As, ba Abdullahi ibn Amr ibn al-As ba. In na faɗe shi a baya da kuskure na ce wato Abdullahi ibn Amr ibn al-As, kuskure ne, ba ɗan ba ne, uban ne. Cewa wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura shi ya zama jagoran wasu mutane wato a yaƙi, wanda a cikinsu akwai su Umar da sauransu manyan sahabbai. To shine sai ya faɗo a ransa cewa to ko yana da wata wato martaba da matsayi ne da daraja a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wadda ta fita waɗanda yake jagorantar nasu, shi yasa aka bashi shugabance su. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya masa gaskiyar lamari. Wato shi dai wannan sahabi Amr ibn al-As sai ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa annahu sa'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ayyun nasi ahabbu ilayka, wa kafi so cikin mutane gaba ɗaya? Qala Aisha. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce na fi son Aisha. Fa qala min rijali, a'a, daga cikin maza nake tambaya. Qala abuha, sai ya ce mahaifinta. Hadisin Imam al-Bukhari da ya kawo shi a babin law kuntu muttakhidan khalilan lattakhastu Ababakrin khalila. To wannan bayan hijira kenan a Madina, lokacin da aka buɗe yaƙi har ake tura mutane, aka naɗa wannan ɗin a matsayin kwamanda. To har gabanin hijira ma kafirai, ko in ce mutane, gabanin hijira tun a Makka an san cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi son Abubakar, kamar yadda hakan ya faru lokacin da Khadija matarsa ta rasu. Amma qabla al-hijrati wa qabla an yatazawwaja Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Aisha radiyallahu anha, gabanin yayi hijira, gabanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya auri Aisha, Allah ya yarda da shi, Aisha Allah ya yarda da ita, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, faqad kana sahaba radiyallahu anhum ya'lamun, sahabbai sun san cewa anna siddiqa Abubakar, lalle Abubakar as-Siddiq radiyallahu anhu ahabbu khalqillahi ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi son sa akan dukkan sauran sahabbansa. Fa innahu, saboda yadda sha'anin yake, lamma tuwfiyat Khadija radiyallahu anha, lokacin da matarsa Khadija ta rasu, qalat Khawlatu bintu Hakim ibn Umayyah al-Awqas, wannan mata imra'atu Uthman ibn Maz'un radiyallahu an, matar Uthman ibn Maz'un, wa zalika bi Makka, ta faɗi wannan maganan a Makka bayan rasuwan Khadija. Ta ce ai Rasulallah, ayya manzon Allah, matarka ta rasu, ita ɗaya kake da shi, ala ta tazawwaj, shin ba za ka yi aure ba? Sai ka sake yin aure kuma tunda matar ta rasu. Fa qala waman, to in zan yi auren wa zan aura? Qalat in shi'ta bikran wa in shi'ta thayyiban, in ka so sai ka auri bazaura, in ka so sai ka auri budurwa, ka saɓi wata mana ka aura, ya zama kana da mata mai maka ɗawainiya da sauransu. Faƙala sallallahu alaihi wasallam, sai annabi yake cewa wa manil bikiru wa manil thayyibu, to me shawarinki in budurwar cewa kike gani, in kuma bazaurarwa? Qalat amma al bikru fabnatu ahabbi khalqillahi ilaik, ina ba da shawaran ka auri yar wanda ka fi so daga cikin halittun Allah gaba ɗaya, Aisha bintu Abi Bakar As-Siddiq. Ina ba da shawaran ka auri Aisha yar Abubakar As-Siddiq. Imam Ahmad da Hakim su ruwaito hadisin nan, kuma Hakim yake cewa hadisun ala sharti Muslim wa lam yukharrijahu wa wafaqahu Az-Zahabi. Ka duba Musnad na Imam Ahmad da kuma Mustadrak na Imam Al-Hakim. To kaga har kafin a yi hijira ma, in wancan hadisin ya nuna cewa a Madina ne shi wancan bawan Allah da aka tura shi a matsayin kwamanda ya yi tambaya, aka ce Aisha aka fi so, aka ce, ya ce a'a ba daga cikin mata ba, daga cikin maza nake tambaya. Ya ce to mahaifinta. To a sani tun yana Makka ma gabanin ya auri Aishan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi son Abubakar akan sauran wato sahabban nasa, ya fi son Abubakar akan sauran sahabbansa. Malam yake cewa wa qala al-Faruq Umar ibn al-Khattab, kuma Umar dan Khattab shi ma yake cewa kana Abubakrin sayyiduna, kana Abubakrin sayyidana wa khairana wa ahabbana ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Umar yake cewa kamar yadda Imam al-Hakim ya rawaito shi, kuma ya ce sahihun ala shartihi ma lam yukhrijahu, Zahabi ya masa muwafaqa kan inganta wannan hadisi. Umar yake ce kuma Abubakar ya kasance shine sayyidana, shugabanmu, wa khairana, shi yafi mu alkhairi, wa ahabbana, kuma shine yafi soyuwa, wato shine wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yafi son sa akan mu, wa ahabbana ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan yana nuna Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi son Abubakar. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zama yana son kafiri kenan? In Abubakar kafiri ne, in Abubakar mai sujada ne wa gumaka da sauransu, kamar yadda yan Shi'a suka gabatar a riwayoyin da muka karanta. Fa idza kana shi'a la yatawarra'un, to wani abu guda, idan yan Shi'a ba sa jin kunyar an taujihi amsali hadhihi tuham ila sayyidi sahabati wa afdalihim wa aqdamihim islaman, irin Abubakar wanda shine shugaban sahabbai, shi ya fi su falala, shi ya riga su shiga musulunci, wa ahabbihim ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, shi manzon Allah ya fi so, ba sa jin kunya, ba sa jin tsoron Allah, za su iya tuhumtansa da tuhumar har a cikin imaninsa, suna shakka kan imaninsa, suna cewa shi kafiri ne. Fa min babi aula, to lamarin dangane da sauran sahabban ya fi sauƙi. Allah ya tawarra'u an ittihami man dunahu min fudala'i sahaba, su tuhumci sauran wanda ba su kai Abubakar ba daga cikin sahabbai masu falala, bi shatta anwa'i tuham, da nau'ukan tuhumomi mabambanta, kamar yadda za mu ji a wannan littafin. Fahdhar ya Abdullah, ya kai musulmi, ya kai bawan Allah, ka kiyaye kanka an taghtarra bi aqwalihim, ka rudu da waɗancan maganganun da 'yan Shi'a suke faɗa, aw yaqa fi qalbika shay'un min buhtanihim, ko kuma wani abu na abin da suka faɗan ya ɗan ɗarsu a cikin zuciyanka, ka ce to la'alla fa da gaske suke. Ka kiyaye wannan. Fa innaha wallahi kadhibun kulluha, dukkan maganganun da suka gabata ƙarerayi ne aka yi, laisa min dalilin alaiha, ba wani dalili da ke nuna su. Amlatha alaihim aqidatuhum fi siddiqi, munanan aqidansu akan Abubakar as-Siddiq shine yasa suka yi imla'in haka. Wa ma ya'tamilu fi qulubihim, da abin da yake musu susa a cikin zukatansu, min hiqdin, na wato kulli da suka kulle alaihi akan Abubakar wa ala ikhwanihi, da kuma sauran yan uwansa ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam alladhina istafahumullah, sahabban annabi waɗanda Allah ya zaɓe su, wa ikhtassahum, ya keɓance su, min bainin nasi, akan sauran mutane, yasa suka zama keɓantattun mutane da suka rayu da shi, suka taimake shi. Kulluhum, Allah ya zaɓe su, ya keɓance su don li suhbatihi, su zama sahabbansa, Abokan afdali rusulihi, mafifici daga cikin manzannin Allah. Allah yana da manzanni da yawa, amma mafifici daga cikin su shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai kuma Allah ya zaɓi daga cikin halittunsa da yawa, ya zaɓi sahabban nan suka zama su suka rayu da shi. Kuma a cikin waɗanda suka rayu da shi din sai suka zama su sun yi imani da shi, saɓanin sauran mutane da suka rayu da shi, amma sai Allah ya jarrabe su da taɓewa da karkacewa da kafircewa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa khairi anbiya'ihi, kuma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine mafi alheri daga cikin annabawan Allah subhanahu wa ta'ala. Malam ya rufe wannan mas'ala da cewa fa in abghadta Aba Bakrin, idan lallai kake Abubakar, laqad abghadta ahabban nasi ila qalbi nabiyyika wa rasulik sallallahu alaihi wasallam. To haƙiƙa ka sani cewa lallai kaki wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi so a zuciyarsa. Fa in abghadta Aba Bakrin laqad abghadta ahabban nasi ila qalbi nabiyyika wa rasulika sallallahu alaihi wasallam. Ya za a yi ka sa Abubakar kuma ka sanya shi cikin makiya, ka sa Abubakar cikin makiyanka, bayan kuma shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi son sa a cikin sahabbansa maza gaba ɗaya. Walau kunta tuhibbu nabiyyak sallallahu alaihi wasallam, inda kana son annabin ka so na gaskiya, la wajaba alayka an tuhibba man yuhibbuhu sallallahu alaihi wasallam. Da wajibi ne akan ka kaso duk wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake so, ba ma Abubakar kaɗai ba. Kaso Abubakar, kaso Umar, kaso Uthman, kaso Ali, kaso Hassan, kaso Hussein, kaso Usamatu bin Zaid, kaso Zaid bin Haritha, kaso Al-Ansar wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce la yuhibbuhum illa mu'min wa la yubghiduhum illa munafiq. Kaso duk waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana cewa yana son su a cikin hadisan da suke da yawa. In ka tattara su zaka ga mutanen da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake so, zaka ga wuraren da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake so, zaka ga ababen da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake so na ci da na sawa da sauransu, da kuma nau'in bautan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi so. A taƙaice, inda kana da cikakken so ga annabinka sallallahu alaihi wasallam, la wajaba alayka an tuhibba man yuhibbu sallallahu alaihi wasallam, iz alamatul mahabba, saboda alama ta gaskiyan so, an tuhibba ma ahabba habibuka sallallahu alaihi wasallam, shine ka so wanda masoyinka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake son su cikin mutane, yake son su cikin wurare, yake son su cikin lokuta, yake son su cikin ababe mabambanta. To a taƙaice a nan da raddin malam ya kare dangane da tuhuman 'yan Shi'a kan cewa Abubakar radiyallahu anhu ana shakka cikin imaninsa, ai ba muminin kirki ba ne a wajensu, kamar yadda muka kawo riwayansu. Sa'annan kuma muka kawo abin da ke karyata su, yake nuna cewa a'a, Annabi sallallahu alaihi wasallam mun sani baya so face mumini, kuma mun samu tabbas yana son Abubakar As-Siddiq radiyallahu anhu. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa Abubakar dan aljanna ne, aljanna kuma ba mai shiganta sai mumini. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam a wani hadisin ya nuna cewa uminu bidhalika ana wa Abubakrin wa Umar wa ma huma thamma. Abubakar da Umar ba sa wurin, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin irin abin da ke zuciyansu ga irin wannan labarin da ya bayar, labarin da ba kowa ke iya gaskatawa ba, labari mai abin haka. To amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ni na gaskata labarin kamar yadda Ubangiji na min wahayinsa. Sa'an nan kuma Abubakar da Umar, duk da cewa ba sa nan, na san ɗabi'ansu, in suka ji irin wannan labari, baqaratun tatakallam, kamar yadda mutane suke al'ajabi, yaya kuma za a ce saniya ta yi magana, ta buɗe baki ta yi magana? Sai ya ce uminu bi zalika ana wa Abubakar wa Umar. Sahabin ya ce wa ma huma tham. To kaga in Annabi sallallahu alaihi wasallam zai ba da labari akan abin da ke zuciyan Abubakar na cewa imani ne da gaskatawa, to ya za a yi kuma ka zo ka ce Abubakar ɗin nan kafiri ne, Abubakar ɗin nan yana yin ibada wa authan da asnam, Abubakar ɗin nan mashkukun fi hidayati, Abubakar ɗin nan irin dai abubuwan da muka karanta, Allah ya sauwaka. To malam bayan ya kawo wannan, sai kuma ya kawo wani abin da yan Shi'a suke sukan Abubakar din, ya ce wa minal mata'in thaniyan, yana daga cikin abubuwan da suke sukan sa, za'amu shi'ati anna Abubakar kana ya'taqidu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sahirun. Wai yan Shi'a suna riya cewa wai Abubakar ya sa a ransa cewa wai Annabi ba annabi ba ne fa, ba manzo ba ne, a'a boka ne, mai sihiri ne, walaysa rasulan. Za a kawo riwayoyi da yan Shi'an a cikin riwayoyin suke nuna cewa wai Abubakar yana riya haka. Za a kawo kuma yadda za a musu raddi. Na san dai lokaci ya ja, ba lokaci da za mu shiga wannan har mu karanta riwayoyin nasu. Ina ga za mu jinkirta sai in Allah ya kai mu darasi na gaba, sai mu dora daga wannan gaba. Da fatan abin da muka faɗa na daidai Allah ya ba mu ladansa, abin da muka yi kuskure Allah ya fahimtar da mu don mu gyara. Sa'an nan kuma Allah ya ƙara sa mana son sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da iyalan gidansa. Allah ya ƙara sa mana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya rayar da mu akan sunnarsa.
Ya kashe mu a kanta, sa'an nan kuma ya haɗa mu da mu da shi da kuma sahabban nasa da iyalansa a gidan aljannan Firdausi. Wa hasuna ulaika rafiqa, dhalika alfadlu min Allah wa kafa billahi alima. Wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب. هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد، وبذاك قد خصوا من الوهاب.